Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci. Yan uwa, barkamu da kasancewa da Arewa Teach. Kamar yadda muka yi alƙawarin cewa in mun tashi tutorial ɗinmu na gaba za mu yi shi akan activities. To yau insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka yi bayanin cewa activities kamar shine jigo ko kuma rabi na wajen gabatar da wannan aiki na haɗa application, to wannan magana haka take. Yanzu kai tsaye dai bari mu je mu ga gabatar da shi wannan activities ɗin. Da farko in mutum ya taba activities zai ga abubuwa sun huto mashi kamar haka, kamar su about, su audio player, su contact, su custom image, page, su email, su Facebook, su da sauransu dai. To wayannan abubuwan kowanne da nashi amfanin. Kasancewar lokaci bare bar mu yi bayanin ɗaya bayan ɗaya ba, to za mu zaɓi wasu wanda muke ganin su ne ja gaba ko kuma manya a cikin gabatar da aikin, sai mu yi bayani a kansu. Kasancewar mun nuna wannan application na Hisnul Muslim, mun ce za mu yi application kamar sa, to bari mu je mu kai tsaye mu gabatar da application ɗin kamar sa. In ya so daga baya sai mu zo mu yi wato mu yi bayanin yadda ake haɗa application kamar na kiɗa da kuma hotuna ko kuma na website, wato irin wanda za ka yi browsing da sauran abubuwa, kamar misali wa'annan wanda za ka sa link da na wani website wanda direct zai in ka taba zai kai ka, ko kuma wato application na kallon YouTube kamar yadda yake a wannan. To yanzu abin da za mu yi, sai mu je mu kai tsaye ga taba wannan, sorry, sai mu je kai tsaye ga taba custom page domin mu gabatar da wannan application din, wato nan kenan. Wato custom page kamar shine zai baka dama da zaka kirkiri wato rubutu ko kuma ka kirkiri abu makamancin wannan. Kamar daga nan wajen an ce zikiri bayan gama alwala. To wato in ka taba custom shine zai baka damar da zaka hada ko kuma ka yi rubutu kamar yadda yake a cikin nan wajen. To yanzu dai bari mu je ga gabatar da tutorial din kai tsaye domin mu fahimce shi a zahiri a maimakon mu dinga bayanin sa. To da farko tun mun danna custom page, sai mu rubuta abin da muke so ya zama kamar shine title na wajen, kamar yadda yake a cikin wannan Hisnul Muslim. Kamar misali yanzu bayani akan nan namu nan, yanzu sai mu yi rubuta title kamar na wancan bayani akan nan. Sai mu rubuta Arewa Teach na ɗaya misali, wani kenan, sai mu yi rubutu a nan. Za ka iya yin description, za ka iya tsallakewa ka bar shi. So daga nan za ka iya zuwa ka sa hoto, wato ka sa hoto a wajen wannan description ɗin, ko shi ma ka tsallake ka bar shi. Daga nan wajen description ɗin nan, nan za ka iya canza icon da kake so ya fito. Wato idan misali kamar yanzu na Hisnul Muslim, duk da cewa babu icon a nan, bari mu nuna muku da samfurin icon ɗin yadda yake. Bari mu ga ko akwai application. Yawa, ina jin bari mu ga wannan. Yawa, to irin wannan icon wa'annan wanda suke da wannan blue ɗin rubutun, za ka iya canza su kamar yadda ya ba mu dama a nan wajen. Mai da za mu iya zaɓen wani abu mu sa a madadin wannan abun. Misali idan kamar littafi ne za ka yi ko kuma wani rubutu za ka yi wanda ya danganci kamar soyayya ko wani abu makamancin haka, za ka iya dubawa a cikin nan wajen, za ka ga akwai a hoto mai alamar soyayya da wasu abubuwa makamantan haka. To yanzu dai bari mu bari iya wannan alama na description, sai mu je ga bayani. In Allah ya dai a hankali za mu je ga jawabi dukkan wayannan abubuwan domin mu fahimce su. To yanzu a nan wajen shine kamar inda za ka rubuta rubutun da kake so ya fito a ciki. Kamar misali a cikin wani application din mun ga episode 1 to 2. To kamar episode 1 to 2 shine title din wannan abun wannan in ka taba cikin sa za ga rubutu ya fito kamar haka. To yanzu idan muna so mu yi irin wannan rubutun, sai mu je mu cikin wannan wajen hada application na Andromo kamar yadda yake a nan wajen. Wannan mun shiga nan wajen, to a nan ne za mu yi rubutun da duk muke so. Gashi a nan mun fara yi, bari in yi kwafa wancan rubutun in kawo shi wanda na kwafa a cikin wancan application din, bari in sa shi a nan wajen. Bayan mun gama kwafarsa, so kasance cewar yana ba mu problem, bari mu canja a view desktop din mu dawo da shi normal version, wato yadda za mu gan shi a na waya, sai mu ji daɗin gabatar da tutorial din. Yanzu a nan sai mu shigar da title kamar yadda muka shigar da farko, Arewa Teach 1. Sai mu zo ƙasan nan, sai mu zo daga ƙasan nan, nan wajen rubutun, bari mu yi rubutun, bari mu yi paste na wannan rubutun.
Matsalan da yake faruwa idan ba a video sub bane ban ka yi rubutu, sau tari yakan ba mu problem wajen kamar space ba space baya ba da space, baya ba space damar da zai fita. Bayan ka gama yin typing kamar yadda muka yi, sai ka zo da ƙasa nan sai ka taɓa save, wanda in ka taɓa save shine zai yi saving ɗin wannan rubutun da muka yi. Yanzu gashi anan mun yi saving ɗin rubutu, sai mu ƙara taɓa wani, wato wani custom page ɗin kamar yadda yake a nan wajen, sai mu yi rubutu shi ma a cikin sa in ya buɗe kamar nan. Sai mu selecting na title, bari mu ce Arewa Teach 2 kamar yadda yake haka. Sai mu zo nan mu yo ƙasi, mu yo ƙasi dai, mu yi ƙasi, mu zo wajen detail ɗin nan. A wajen detail ɗin nan ne a nan za mu yi rubutu. Bari mu yi shi ma nan mu yi pasting na wancan rubutun na muka kwafo, shi ma mu yi pasting ɗin shi, sai mu zo mu taɓa save kamar yadda yake a nan. Wanda yanzu bari, sorry, bari mu ƙara, ok, ya yi saving. To yanzu gashi mun ƙirƙiri wato custom page guda biyu. Bari mu ƙara, yawwa, sai mu ƙara adding na wani custom page ɗin kamar yadda muka yi na wancan. Sai mu rubuta title, bari mu sa Arewa Teach 4 kamar yadda muka yi haka. Sai mu zo nan wajen detail, sai mu yi paste na wannan rubutu da muka kwafo. Sai mu yi pasting, sai mu zo mu yi saving kamar yadda muka yi. Bari mu ƙara na ƙarshe wanda za mu taɓa custom page shi ma. Sai mu zo nan, sai mu rubuta Arewa Teach, sai mu rubuta 5 kamar yadda yake. Sai mu zo daga nan ma sai mu yi pasting na wannan rubutu da muka kwafo. Bari ya yi saving. Okay. Bari mu taɓa save ɗin mu ga. So yanzu ga wato wannan activities guda biyar mun haɗa su a cikin nan wajen. So bayan mun gama sa activities, sai mu zo daga saman nan akwai monetization, wanda shi nan shine wajen da ake shigar da wato inda zaka fara earning. Wannan za mu yi tutorial mai zaman kansa akan wannan abun. So bayan mun gama sa wannan activities ɗin, kafin mu je ga build, akwai abun da ya kamata mu canza, wato kamar menu ɗin cikin shi wannan application ɗin. Kasancewar na da wanda muka ɗauka mun ɗau mai kama da wato irin wannan application ɗin ne, menu ɗinsa mun ɗau mai kama da irin wannan. So tun da dai mun ce za mu yi kamar na Hisnul Muslim ɗin nan, so yanzu ya kamata mu mai da menu ɗin nasa ya dawo kamar na wannan Hisnul Muslim ɗin. Daga bayan ya so in mun samu time sai mu yi bayani ko kuma mu yi tutorial akan yadda ake haɗa irin wancan, tun da dama mun ce za mu yi abin bi da bi ne. So in za mu yi na bidiyo sai mu yi bayani akan yadda mutum zai haɗa wancan. Yanzu sai mu je mu dashboard. Mun je dashboard, sai mu zo daga nan sai mu canza style ɗin rubutun namu, sai mu iyo ƙasa, mu iyo ƙasa, sai mu zo nan sai mu zaɓi wannan, wanda shine zai canza mana menu ɗin namu kamar haka. So yanzu tunda mun canza menu, sai mu iyo ƙasi sai mu saving, wanda shine za mu yi saving a nan. To yanzu abin da ya rage shine mu yi build, wato mu gudanar ko mu haɗa application ɗin. Don haka yanzu sai mu taɓa wannan build ɗin. Mun taɓa build, daga nan za su nuna mana wajen da nan inda aka rubuta "build my app", wanda mun taɓa shi shine zai ɗan ɗauke mu na minti 15 kafin a gama haɗa application ɗin, wanda za a ce mu jira. In ya gama za su yi alerting ɗin mu ta mail ko kuma mu zo nan mu ɗauko shi nan da minti 15. To Insha Allah dai zuwa ranar Monday za mu ci gaba da yin tutorial akan wato shi haɗa application kamar yadda muka yi wannan application ɗin wanda yake da siffa kamar misali ta wannan Hisnul Muslim ɗin. Ko da yake za mu buɗe shi yanzu in ya gama, ya minti 15 ɗin ya cika, za mu buɗe shi. Ku dai kasance da mu ko a ɗan dakace mu, ko da yake za mu ɗan yi skipping ɗin abun sai mu nuna yadda muka ɗauko application da kuma yadda muka buɗe cikinsa da kuma yadda ya yi afiya. In ma akwai wani kuskure to za mu iya zuwa sai mu gyara shi insha Allah. So yanzu bari mu sauke wannan application ɗin da muka haɗa domin mu ga ya yanayin cikin sa yake, sannan ya yanayin abun da muka shigar yayi daidai da yanda muke so ko kuma za mu canza shi. Yanzu sai mu sauke application ɗin ta hanyar taɓa wannan action ɗin daga nan ga downloading, sai mu downloading ɗin shi domin mu ga yanayin cikinsa. In akwai abun da za mu gyara ma to sai mu gyara shi. Bari ya buɗe sai mu gani. Yanzu bari mu downloading ɗin shi. Yana downloading. To yanzu ya gama downloading, bari mu buɗe shi mu ga ya yanayin cikinsa. So yanzu ya gama installing, bari mu buɗe cikinsa mu gani. So ga dai cikin Arewa Teach application da muka haɗa, ga cikinsa nan ga tutorial na farko kamar yadda kuke gani, ga rubutun da muka sa, sannan ga background na wannan abun da muka sa, ga kuma abubuwan da suke cikinsa. To yanzu yadda da muka tsara shi haka ya fita. Yanzu abin da ya rage mana shine mu sa tallace-tallace ko wani a makamancin haka, ko kuma zuwa tutorial ɗin da zamu yi sai mu yi bayanin yadda ake haɗa application na wato music, saboda shine wanda ya kamata a ce mun fara yi. Saɓanin bamu da siffar application ɗin ya sa muka jinkirta shi zuwa tutorial na gaba da zamu yi. Kuma tunda ya kasance cewa yau Juma'a ne, to insha Allahu ba za mu ƙara gabatar da tutorial na haɗa application ba sai ranar Litinin. Allah yadda za mu ci gaba da yin wato application ɗin. Sannan a tutorial ɗin da zamu yi na gaban za mu yi wato bayani ko kuma mu yi application na waƙa ko mu yi application na website. Ku dai kasance da Arewa Teach domin samun ire-iren waɗannan tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Sai mun haɗu ranar Litinin ɗin insha Allah a cikin tutorial ɗinmu na yadda ake haɗa application da wato Andromo.